A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin jingina. Ga abin da Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Ta'dilu, mujalladi na 2, shafi na 574. Yake cewa duk wanda ya ga ya jingina wani abu a wani wuri wanda ya sani, to lallai yana nuna cewa zai samu wani zunubi babba, saboda faɗa Allah Maɗaukakin sarki, kullu nafsin bima kasabat rahina. Yawwa, saboda haka abin da suke ɗauka wannan ayar da ta zo a cikin suratul Mudassir suke ɗauka suna fassara wannan mafarkin aya ta 38, cewa lallai duk wanda ya ga ya jingina, haƙiƙa wani babban zunubi zai yi, ko ya gamu da ɓacin rai, ko kuma ya yi zalunci ko a zalunce shi a cikin wani harkoki, sannan kuma mai yiwuwa ƙila akwai asara da za ta same shi. Wasu kuma suka ce a'a, jingina wanda ya jingina shine zai saɓo, amma idan bashi ne ya haɗa jingina, to wannan kuma wani abu ne wanda yake za a iya samun sauƙi a cikin rayuwa a cikinsa, saboda bashi da yawa mutane sun yi bashi kuma sun samu abin da suke so a cikin kasuwancinsu da suke da bashi. Assalamu alaikum.